دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Hausawa suka ce waiwaye adon tafiya. Yanzu ga shi idan muka lura wannan wata kamar yau aka fara shi, amma ga cikin ikon Allah yanzu ana ƙoƙarin a kammala shi. To wajibin mutane su gane cewa wannan wata kullum da zaran an ce ya zo ƙarshe, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙara zage damtsan shi ne, ya ƙara ya tashi iyalansa, ya tashi iyalan gidansa. Kai balma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ƙaura ne ga baki ɗaya ya koma masallaci. Wasu daga cikin iyalansa su ma sukan koma masallaci don yin itikafi, domin idan azumi ya zo ƙarshe ɗin nan to falalar ƙaruwa take yi, musamman kwanakin goman nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mu lalibi daren Lailatul Qadri a cikin wannan wato ainihin wata. Kuma mu gane a duk lokacin da Ramadana ya zo ƙarshe, to lokacin ne da za ka samu mutane kasala tana ƙaruwa. To mu yi hattara, kada mu manta cewa kai kasancewar kama a watan Ramadan ɗin alfarma aka maka, gata aka maka. Domin mun faɗa a can halkanmu ta farko, hatta mutumin da ya yi shahada idan Allah ya sa albarka a azuminka ka cimma nasara ka fi shi. Dalili kuwa, Talhatu bin Ubaidillah ya yi mafarki wasu mutane ne wanda suka musulunta a wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da suka musulunta sai ɗaya aka je yaƙi sai aka kashe shi ya yi shahada, ɗayan kuma aka ƙara mishi shekara ɗaya a cikin rayuwarsa sai ya zo ya rasu. Talhatu bin Ubaidillah ɗaya daga cikin wanda aka musu bishara da gidan aljanna, sai ya mafarki. Mafarkin da ya yi sai ya ga wannan mutumin da ya mutu daga bayan shi ba a shahada ya rasu ba, ya riga wancan shiga aljanna. Abin ya bashi mamaki, sai ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa manzon Allah, ya manzon Allah, ga wannan na yi mafarki na gan shi a cikin wuta, ai afwan, wato wanda ya mutu daga bayan ya riga shiga aljanna. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, awa laysa qad sama ba'dahu, shin bai yi azumin watan Ramadana ba bayan shi? Ai yayi azumin watan Ramadana, sannan yayi raka'o'i wajen 6,000, sannan yayi nafiloli kaza wa kaza. Kenan kaga gashi wannan saboda an masa gata ya zo watan Ramadana, shi kuma wancan shahidi ne, amma sai gashi shekara ɗayan da aka ƙara mishi yayi salloli raka'a 6,000, sannan yayi azumin watan Ramadana. To kaga sai ya riga shahidi shiga gidan aljanna. To a nan kaga zaka gane cewa kai yanzu da aka kawo ka watan Ramadanan nan, wallahi falala aka maka, alfarma aka maka. To ya kamata ka yi wasa da wannan alfarma. In ko ka yi wasa da wannan alfarma, to ka yi asarar wannan lokaci, kuma za a ƙirga ka cikin wanda aka haramta su, suka samu wato ainihin aka haramta musu wato wannan alheri. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake gaya wa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa cewa Allah ya wajabta muku azumi, ku yi azumi, ku yi kaza, ku yi kaza. Cikin wannan azumi akwai wani dare wanda ake kiran shi Lailatul Qadari. Kai duk wanda aka haramta mishi wannan dare bai samu wannan dare ba, faqad hurim, lalle wannan an haramta mishi babban abu. Saboda haka yanzu lokaci ne da kada ka yadda ka sake, za ka yi nadama. ‘Yar uwata, za ki yi nadama idan wannan azumin ya wuce, kamar wancan da ke wuce kika yi ta nadama, kai ta nadama cewa da na sani da an yi tahajjud da ni, da na sani da na yi kaza na alheri, da na sani da na yi kaza. To wallahi idan watan nan ya wuce za ka yi nadama. Saboda haka ‘yan uwa, mu miƙe a wannan wata, mu zage damtse, mu ga cewa dukkan ayyukan ibada da muke sako-sako da su a farkon azumi na goman farko, muka yi sako-sako da su a goma na biyu, to yanzu goman ƙarshe ya zo, sai mu miƙe. Ku duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. An gafarta mishi abin da yayi na wato ainihin laifi da wanda bai yi ba ma. Amma duk da haka ku duba yadda yake zage damtse, ku dinga yadda sahabbai suke zage damtse. Saboda haka muna fatan Allah Ubangiji ya sa muna cikin yantattu, Allah ya sa mu yi gamdakatar mu samu Lailatul Qadri. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.